Wannan gwamnatin ta APC mayaudariya ce, maƙaryaciya ce, bata tsinana wa manoma komai ba, bata yi wa 'yan makaranta komai ba, bata yi wa matasa komai ba, bata yi wa mata komai ba, bata yi wa 'yan kasuwa komai ba. In ka tsallako Lukoro, in ka wuce Ɗangora, in ka shigo Kaduna, sai ka tara mutane 1000 ba mai yin Rabiu. A Kano har yanzu ina da wannan tasirin. Amma fa kafin ya shiga jam'iyyar Inyamuran nan ce. Isa Ashiru Kudan mutum ne na farko mai gaskiya, mutum ne mai ɗa'a, bai bar wa iyalinsa da 'ya'yansa da magoya bayansa abin kunya ba.
Magana. Malam Shehu Yusuf Kura, barka da warhaka.
Barka da rana.
Ya jama'a?
Mun gode Allah.
To kwanan baya dai da muka zanta da kai ana nan ana harkar siyasa, amma an fita daga PDP. Sai dai har yanzu mutane ba su ji ina aka leƙa ba domin.
Bayan mun fita daga PDP, mun kafa kwamiti ya zauna da wasu jam'iyyu guda biyu, kuma ɗaya zuciyarmu tana cikinta wallahi. Muna son mu shige ta. To amma wasu abubuwa sun sa har yanzu ba mu karkare ba. Magana ta gaskiya, magana muke da PRP da shugabanninta na arewa maso yamma da shugabanninta na Kano. Mun yi ta ƙoƙari mu samu wata maslaha da za mu ce mun shiga jam'iyyar PRP, amma har yanzu Allah bai nufa ba. Ba laifinsu ba ne, mu ma ba laifinmu ba ne. Lokacin da muke wannan ƙoƙari, ka san idan giwa ta zo, to ɓera gudu yake yi. Lokacin nan suna tattaunawa da su Rabiu Kwankwaso da Peter Obi, suna ganin kamar sai sun gama da su sannan su yi magana da mu. Mu kuma a lokacin nan muna ganin cewa tunda mu ba zaɓe za mu tsaya ba, ba burinmu ne mu shiga jam'iyyar PRP mu tsaya zaɓe ba, burinmu mu shiga jam'iyyar PRP mu karɓe ta, mu kakkaɓe ta, mu ɗauko ta daga tushenta, kuma musamman a tushenta na jihar Kano, a ce kowace mazaɓa akwai shugabanni, kowace ƙaramar hukuma akwai shugabanni, a jiha akwai shugabannin da aka san su. Domin ita siyasa ba a yin ta da kurma, ba a yin ta da bebe, ba a yin ta da wanda ba a san shi ba. Don haka in ka ce Aminu Kano a lokacin NEPU kowa ya san shi, Rimi, Sabo Bakin Zuwo, Balarabin Musa, Lawan Dambazau. Sai muke cewa ya kamata ku ba mu dama mu kawo mutanen da kimarsu da darajarsu za ta ɗaga jam'iyyar, har da har mutane za su sake kallanta. Daga nan mu shiga mu tallanta inda za mu iya, kuma mu tari gaba. Wannan zaɓe na 2027 dama shirme ne ma ka shige shi. Wannan kaga ina har gidan shiga wannan zaɓe yana yi ne ba don talaka ba sai don kansa. Na yadda akwai masu yi cewa a kori wannan gwamnatin domin illarta ta fi komai muni a Najeriya. Saboda haka to koma me za a yi gara a kore ta. To akwai masu wannan tunanin kuma za mu taimake su. Ko a PRP muke, inda mun shiga PRP da wannan aikin za mu yi. Amma yanzu tunda ba mu shiga ba, za mu tsaya mu zura idanu a jihar Kaduna wa ya fi dacewa e gwamna, a jihar Kano wa ya fi dacewa e gwamna, a shugaban ƙasa wa ya fi dacewa. Za mu jira mu ga an tsaye da kowa, sai mu fito a wannan group da muke ƙoƙarin yanzu mu samo wa sabuwar jam'iyya rijista a Najeriya, wata jam'iyya ce ta talaka zuriya. Wannan in talaka zai tsaya zaɓe ba za mu ce kawo miliyan 10, miliyan 20 ba. Talaka a ƙauye ina ga miliyan 20, ina ga miliyan 10? Da yaya za a yi ɗan talaka? Da duk 'ya'yan talaka ne suka tafi majalisar tarayya a lokacin PRP, a majalisar jihar nan ba wanda ya ba da kuɗi. Saboda haka za mu kafa jam'iyyar da za ta zo ta ce in dai kai ɗan talaka ne, in dai kai talaka ne, kana so ka tsaya zaɓe, to ga jam'iyya mun kafa, wannan ta talakawa ce. In kun riƙe ta talaka kun yi wa kanku abin kirki. In kun batta ta mutu kun tafi neman kuɗi gurin manyan jam'iyyu, to wannan kuma ku kuka jawo kanku. To wannan ƙoƙarin da za mu yi kenan, kuma ƙoƙarin da muke yi kenan.
To masha Allah, tunda ka taɓo a cikin magana, ka taɓo abin da ya shafi jihar Kano. Bari mu duba a kai bayanin cewa a kwanan nan kenan abin da aka cika faɗi cewa kadarin siyasar Injiniya Rabiu Musa Kwankwaso ta kare. Bayan a baya an ji kana cewa babu ɗan siyasa a jajirtacce mai al'umma wanda aka ce a fito da mutum miliyan 1 ma zai iya fitowa da su irin Rabi'u Musa Kwankwaso. Shin wannan kaman kai amai ka lashe kenan ko?
A'a, har yanzu Rabi'u ina da wannan. Har yanzu a Kano baka da ɗan siyasa kamar sa. Amma in ka tsallako Lukoro, in ka wuce ya sunan wani gari da in ka wuce Ɗangora, in ka shigo Kaduna, sai ka tara mutane 1000 ba mai yin Rabi'u. Amma a Kano a unguwa ɗaya sai ka samu mutum 1000 masu yin Rabi'u. A Kano har yanzu ina da wannan tasirin. Amma fa kafin ya shiga jam'iyyar Inyamuran nan ce.
Wace ce kuma jam'iyyar?
Wannan NDC ɗin. Na gaya maka ɗan takararta Inyamuri ne, shugabanta na ƙasa Inyamuri ne, sakataranta na ƙasa Inyamuri ne, ma'ajinta na ƙasa Inyamuri ne, legal advisor ta na ƙasa Inyamuri ne. Ɗan takarar shugaba kuma da can sun yi bala'i dan me Atiku daga arewa, Iyorchia Ayu daga arewa. Don haka dole Iyorchia Ayu ya sauka. Akan wannan fa suka yi ƙungiya suka kada Atiku.
To yau gashi an kafa jam'iyyar da kowa ɗan Bayelsa ne ko ɗan Akwa Ibom ne ko ɗan Rivers ne ko ɗan Enugu ne, amma kuma babu wanda ike magana a cikinsu. Babu jaridar ta rubuta cewa wannan ma jam'iyyar bata cika constitutional provision ba, domin constitutionally dole sai kin samu spread na executive officers. Amma shugaba daga zone ɗaya, sakatare daga zone ɗaya, ma'aji daga zone ɗaya, legal advisor daga zone ɗaya, dukkaninku kuma ɗan takararku na shugaban ƙasa daga zone ɗaya, sannan a ce jam'iyya ce ta ƙasa. Dan me INEC ta yi mata rijista in ba da son zuciya ba? Saboda haka Rabi'u ya shiga abin da yanzu ya zo ya dame shi. Hakika mutanensa za su zaɓe shi, waɗansu. Amma in ce da kai wai Rabi'u bai da tasiri a jihar Kano fa, ban ce a Kaduna ba, ban ce a Katsina ba, ban ce a Jigawa ba, ban ce a Sokoto ba, ban ce babu abin da Rabi'u dama yake da shi a waɗannan jihohi. A jihar Kano ne yake da mutane, kuma idan ka bi daga daga na ƙurya kasha kashi, yanzu wannan abin da ya ɗauko, mutanen Kano dai da su zaɓi Obi, tun da Rimi ya ɗauko Azikiwe ba su zaɓe shi ba. Ko? Ka san kuma Rimi ya fi Kwankwaso farin jini da tasiri da kwarjini da komai a Kano. Amma tun da ka ga Rimi bai iya sayar da Azikiwe a zaɓe shi a Kano ba, to ba na jin Kwankwaso zai iya sayar da Obi wannan irin ga ɗauko 'yan arewa a cikin buɗaɗɗun motoci suna shan rana da dukan ruwan sama, i dawo da su arewa saboda baya son ɗan arewa i zauna a jiharsa.
A yanzu dai za a iya cewa to mutanen Rabi'u Musa Kwankwaso suna nan tare da shi.
Wasu.
Wasu. To, bari mu dawo jihar Kaduna. A nan gida jihar Kaduna, ko kuma in ce a jihar Kaduna, Isa Ashiru da kuma Sanata Uba Sani. Waye kake ga ya dace da jihar Kaduna?
Wannan kai ma dai zolaya ta kake so ka yi. Allah na tuba, ai ko ina magagi ka tashe ni. Kuma ma ni ka san ɗan Kaduna ne. Tunda Allah ya kawo ni Kaduna, na zauna a Kaduna, na yi amine a Kaduna, na yi aure a Kaduna, na haihu a Kaduna, alhamdulillah. In zaɓe ne ma zan iya yi a Kaduna, ba dan na fi son Kura fiye da Kaduna ba. Na fi son Kura fiye da Kaduna.
Za a iya cewa ka zama bakanan bazazzagi.
Na zama bakanan bazazzagi. Amma yanzu akwai hankali ma ka tambaye ni ka ce wai tsakanin mai girma sarkin ban Zazzau da Uba Sani, ai kamar rana ce da dare, ai kamar duhu ne da haske, ai kamar zuma ne da maɗaci.
A ina ne zuman, ina ne maɗaci?
A'a, zan gaya maka, zan gaya maka. Isa Ashiru Kudan mutum ne na farko mai gaskiya, mutum ne mai ɗa'a, ba shi da wani halin abin ƙyama a jikinsa, bai bar wa iyalinsa da 'ya'yansa da magoya bayansa abin kunya ba, mai amana ne, mai girmama mutane ne, mai tsoron Allah ne, kuma mai haƙuri ne. Mutumin duk da ya ci zaɓe sau ɗaya aka ƙwace, ya ci zaɓe sau biyu aka ƙwace, ya ce a kar ku damu, mu bar wa Allah, mu tari gaba. Duk Najeriya a 'yan siyasa ba wanda zai wannan halin. Saboda haka a yanzu kuma a maganan nan da muke yi, duk ADC masu neman gwamna, babu inda za ka je a Kaduna ka ce akwai 'yan ADC masu neman gwamna, wa kuka sani? Duk ƙaramar hukumar da ka je ka tara mutane 100, to mutum 90 ca za su da kai Isa Ashiru Kudan, Isa Ashiru Kudan, Isa Ashiru Kudan. Saboda haka zancen ma ka haɗa shi da wani, kuma ba na so a ce ko sanata wani ko ɗan majalisa wani ko wane ne wane, a'a, ko wane ne a jihar Kaduna, komai matsayinsa a jihar Kaduna, in dai talaka ne zai yi dangwale a jihar Kaduna, to ba dan kar in yi amai in lashe ba, da sai in ce ko Isa Ashiru wannan jam'iyyar Inyamuran ya shiga, mutanen Kaduna za su bi shi. Kuma Allah ya tsare shi bai shiga ba, ya shiga jam'iyya ta haɗaka ta mutane masu mutunci da ake ganin ita za ta zo ta fitar da Najeriya daga ƙangin da take ciki. To Isa Ashiru ya bi mutane, domin dama Isa Ashiru na jama'a ne, kuma ya faɗa mana jama'a rahama ne. Don haka mu tafi gurin jama'a, kuma mu nema a gurin jama'a, kuma mu haɗa kai da waɗanda muka je muka tara a ciki. Ba rigima ce tsakanin Isa Ashiru da waɗanda suke ADC kan ya shiga ba, rigima ce ta waye zai zo i kuɓutar da Kaduna daga halin da take ciki. Wannan gwamnatin ta APC, wannan gwamnatin ta APC mayaudariya ce. Wannan gwamnatin ta APC a Kaduna maƙaryaciya ce. Wannan gwamnatin ta APC a Kaduna bata tsinana wa manoma komai ba, bata yi wa 'yan makaranta komai ba, bata yi wa matasa komai ba, bata yi wa mata komai ba, bata yi wa 'yan kasuwa komai ba. Wannan abun su Isa Ashiru zai zo i gyara, zai kafa hukuma ta kula da ƙananan 'yan kasuwa.
A kasuwar Ceci ne kake, a kasuwar Abubakar Gumi kake, hatsi kake sayarwa, za a kafa a hukuma da asusu wanda gwamnati za ta raba maka jari, ka je ka sayar ba ruwa, ka kawo gwamnati kuɗi kuma ta ƙara ma. Noma, za a wadatar da taki a kan lokaci, za a kawo maganin ƙwari da maganin feshi. Isa Ashiru yana da wannan blueprint ɗin. Isa Ashiru zai zo a kawo tsari na technological development, yanda matasa inda kuke yi ɗin nan za a ba su kuɗi su je su zama sun buɗe harkokinsu. Isa Ashiru duk yana da wannan, ba so yake izo ya ringa bautawa 'yan kudu da kuɗin Kaduna ba. Yanzu kana ji fa aka ce gwamnonin APC suka tara kuɗi biliyan 800, har da Kadunan nan bisa ga dukkan alamu. Tunda ce aka yi gwamnonin APC, kuma nan gwamnan APC ne, kuma gwamnan APC ne suka ɗebi kuɗin nan suka ba Uzodinma, gwamnan ko Imo ne ko wane ne, domin ya tara in an zo kamfen a yi amfani da su. Kuɗin mutanen Kaduna ne aka ɗiba aka ba su. Isa Ashiru zai wannan. Saboda haka ni na tabbatar in dai zaɓe za a yi a dangwale, to Isa Ashiru ya gama cin zaɓe. Kuma wannan karan za mu yi tabbat da za mu yi ƙaya, za mu yasin mai kulkulkul kamar inda Aminu Kano ya faɗa. Duk wannan yi mana maguɗi, Ubangiji Allah ka juya fuskar sa, wuyansa i koma, ƙeyarsa ta koma gaba, fuskar sa ta koma baya. Domin me? Domin in ba da addu'a da yasin ba, waɗannan mutanen sun gagari kundila.